Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda na ce, yau zan mana bayani akan yadda ake aiki da Sprogen, wanda za ka yi task a biya ka da dala, wanda ba tare da ka sa ko sisin ka ba, za ka withdraw zuwa bankin ka na AITM. To zan yi bayani dalla dalla yadda za ka yi rajista, za ka saita account naka da komai da komai. Ga wanda already suke cikin wannan YouTube channel ɗin nan, za ku iya shiga WhatsApp group ɗina a wannan description na bidiyon nan. Sannan bayan kun rajista, zan ƙara muku bayanin da abubuwan yake dokokinsu. Duk da ma wani bidiyon ma zan faɗi dokokinsu a taƙaice dai. A dokansu na farko shine wannan site ɗin ba a amfani da VPN ko WiFi ko hotspot. Ka buɗe wani hotspot ko WiFi ko VPN, ka yi amfani da VPN ma kana da VPN a wayanka, ka cire shi kawai ka haƙura. Sannan dokarsu na biyu, ba a buɗe account biyu a waya ɗaya. Ko da account wani kai login, to za ka rasa account naka. Doka na biyu kenan. Sai doka na uku, ba a tura musu fake aiki. Za ka tsaya ka yi aiki a nitse. So yasa duk aikin da baka iya ba ma, kar ma ka ce za ka yi. Zan ajiye bidiyo ɗaya bayan ɗaya. Kullum zan na bidiyo guda ɗaya insha Allah, ko bayan kwana ɗaya, kwana biyu zan na bidiyo guda ɗaya na sa a wani channel ɗin nan, wanda za ka ga yadda ake aikin kala kala, ayyukan gasan suna nan da yawa. To idan ka bi waɗannan ƙa'idodin, sai wani ƙa'ida na uku, za ka yi amfani da Zain, saboda MTN network nasa akwai wani abu da ake ce masa proxy. To proxy nan a network MTN ya kawo matsala gaskiya. To za ka yi aiki ne da wannan proxy nan, to shine zai sa account naka ya zama safe. To in ka bi waɗannan ƙa'idodin guda huɗun nan da na zayyano su, insha Allah account naka zai zama active ba tare da ka samu matsala ba. Amma za ka karya doka ɗaya daga cikin dokokin, ko nawa ka tara a cikin account naka za su kulle shi. Sannan kuma a Sprogi in ka tara kuɗin ka kai $5, za ka iya cire, za su ɗauki $1 amma za ka iya cire kuɗin zuwa AITM, wanda AITM banki ne normal ne kuka sani, ana ma P2P da shi. So za ku iya kai dala naku AITM, ku je ku yi P2P ku cire kuɗin ku, ko ma ni ku kawo min dala ina saya. To shine wannan abubuwan, in dai ka riƙe su, account naka ba shi da matsala, bai samu matsala ba. Abu na farko da za ka yi, in a WhatsApp kake, zan ajiye link a WhatsApp ko a group na WhatsApp. In baka cikin WhatsApp, a cikin description na wannan bidiyon ɗin za ka ga link ɗin na Sprogen ɗin. To kana shiga nan zai kai ka fuskan, za ka ga get started, sai ka danna sign up ɗin nan, gashi nan. In ka danna sign up ɗin nan, yawwa, kaga zai kawo ka nan wajen. Wani sa'in kana shiga get started za ka gani, wani sa'in za ka danna sign up. To ga yanda abin yake dan nan a kwamfuta, a wayan ba haka ma haka zai nuna muku ba yanda suka nuna a kwamfuta. To abu na farko da za ka yi, za ka na yi na tura shi da yawa. Yawwa, farko za ka sa real name naka, za ka sa sunanka, sai ka sa email naka. Misali a ce sunana Adamu Yusuf, sai email ɗina misali a ce adamu123@gmail.com. Misali a ce ba ma dot com ɗin ma sa ba. Misali a ce wannan shine email ɗina. Password misali shi ma za ka sa, misali kamar sunanka Adamu, ka sa A ɗin capital, Adamu. Nan baya nuna, bari muku shi yanda zai nuna da za ka gani don kar ya baka matsalar password, saboda ana yawan samun matsala. Misali sunanka Adamu, ya kai kamar character guda 10 ne. Misali Adamu, sai ka sa 080, misali number wayanka ne farko, sai ka sa misali ko abi mai ko ash ko dai wani abu dai haka a ciki. To in dai ka sa wannan, to insha Allahu zai wuce successful ba tare da ya baka matsala ba a wajen password ɗin nan. Sannan sai ka zo nan, za ka confirm password naka a nan. Nan za ka sa password, nan za ka yi confirm password ɗin. Nickname ma ya zama babu irinsa. Misali shi ma dai a ce sunanka Adamu ne dai. Misali Adamu, sai ka sa misali Adamu 005 misali. Kaga wani zai zama kai kaɗai ne misali, ka gani. Ka saka kai ma ka sani.
Ƙasar ka misali Najeriya, amma ne na sa Albania misali kenan. Nan wajen "I am worker" za ka bar shi. "I am a worker" nan. In ka gama sai ka yi agreement, sai ka yi agreement, shikenan, sai ka yi sign up. Ka sign up, shikenan, zai kawo ka cikin dashboard ɗin application misali kenan. Bari ni in shiga nawa ne login. Misali ni ya login nawa. Wani ɗaya account ina ne yake aiki da shi. To misali ga shi ni account na, kun ga dai ga shi nan. Ni na already na yi aikin dala 4, ga shi already na aikin dala 4. Ina $0.8 pending wanda ba a biya ni ba. Wannan pending aikin da ne ba a biya ni ba. Wannan kuma already an biya ni kamar da kuke gani. To kai sabon shiga daman nan zai kawo ka. Kun gani? Nan zai kawo ka. To abin da za ka yi na farko, akwai in a Android za ka wani abu dashboard hakan nan. In ka shiga dashboard ɗin, za ka ga inda aka rubuta micro jobs. Ka gansa a nan, sai ka danna find job ɗin nan. To ka danna, zai kawo ka gashi nan wajen aiki hakan nan kamar haka. Ga su nan, kun ga ayyuka. To duk lokacin da ka zaɓi aiki za ka yi, misali ba aikin zan yi ba, to ba su kai ka kai da wajen aikin, ba su tambaye ka ka cika date of birth naka, kai namiji ne ko mace ka sa, sannan ka sa postal code naku, state naku, ƙasar ku. Again za ka ɗan ƙara ciccikewa. Postal code kowa ya sani. Idan ka je YouTube, in ka je Google, ka ce misali kai ɗan Kano, ka ce Kano postal code, za su baka shi guda shida ne na tsammanin lambobin, sai ka sa. Kana sa shi ne su da ka wajen aikin da za ka je ka yi aikin. Gashi nan. To kowane aiki ɗaya suna biyan, yawanci ya danganta ne. Kaga dai mafi ƙaranci abin da ake biya gashi 0.03 ne, akwai mai 0.02, amma dai mafi yawa da an fi amfani da 0.03. Kaga dan in ka yi aiki 33 ko da huɗu, ka samu dala 1 kenan. A wuni za ka yi aiki 100 ma, za ka yi aikin dala 3, huɗu ma wani ma iya yi. Ya danganta da yanayin ƙwazonka da ƙoƙarinka. Duk da ma in sabon buɗewa ne, za su dinga dakatar da kai. To in ka kalli wannan bidiyon, kar ka ce za ka soma aiki baka koyi yadda ake aikin ba. Zan yi bidiyo a bidiyo na gaba, ina tsammani ko gobe ma haka, na bidiyo na gaba zan yi yadda zan nuna muku yadda ake aikin. So in ka kalli bidiyon, kar ka ce za ka yi aikin tukunna. Kawai na nuna muku yadda abubuwan yake ne. Kun gani? Kuma ya danganta. Yanzu misali kun ga wannan 0.03 zai biya ka in kai wannan aikin. Iya neman mutum 1,000, cikin mutum 445 sun yi. Sannan abu mafi muhimmanci, duk lokacin da aka aiki ka duba wannan percentage ɗin nan. In ka ga ya ƙasa da 80 ma, kar ka yi aikin, saboda iya da ba zai biya ka ba. In ya kai 80 zuwa sama, to yawanci suna biya. Kaga wannan 99% na shi iya biya, wannan 98% iya biya, wannan 94% iya biya. To kaga wannan, kaga iya ɗan matsala kaɗan, kuskure kaɗan kai zai ɗaga ka. Duk wannan 6% ne ma, kaga wannan ba za ma ka yi ba. To abin da ake duba. Sannan sai abu na gaba, akwai day rate. Wani in ka aikinsa, kaga wannan misali, wannan one day rate ne, a kwana ɗaya zai biya kan kai masa aiki. Wannan ma one day ne. To za ku ga akwai masu, kaga wannan 2 day ne, gashi nan. Kaga wannan aikin dala 3 zai biya, in ko ba biya zai ba. Kaga rate na yi ma 19%, kaga ƙarya ne, ba biya zai ba, aikinsa ba a biya. So shirme ne aikinsa. Kaga wannan tana duk wani kaga ya zuba kuɗi da yawa, ba lalle ba ne ya biya. Yawwa, 2 days. Yawwa, kaga wannan 7 days ne ma. Kaga rate na yi ga 0.2 dala, amma kaga rate nashi ba zai ba ya biyan mutane. To gashi shi yasa su suka nuna mana abun, kar ma ka sha wahala wani ya ɓata ma lokaci. Gashi sun nuna ma eh, wannan kai tsaye zai biya ka kaza kaza. Duk da ma akwai a filin kai aiki mai kyau, mutum ya ƙi biyan ka, ka iya kai ƙaransa. Kaga wannan 0.005 ne, kun ga ɗan fi wancan gwaɓi ma, amma kwana 7 zai biya. Gashi nan 99% ya ba da aiki 745, 99% duk ya biya su. Kaga wannan ma bai da matsala. To haka abun yake. Duk aikin da aka yi za ka duba waɗannan abubuwa. Yawwa, sai abu na gaba daga cikin dokokinsu guda, a dokoki huɗu na faɗa, to akwai wasu ƙarin dokokin nasu da ban ƙarasa faɗa ba. In ka shiga profile naka nan, in ka shiga account setting ɗin nan misali, Za ku ga a wannan account ɗin shi, in ka shiga worker start ɗin nan, to kun gani level ina advanced level ne. To in ka kula na aiki 514, an biya ni dala 14 already ma. A ɗaya account ina kusan dala 60 ma aka biya ni. Wannan account na biyu ne da yake a kwamfuta. A cikin aiki kusan 514, aiki guda shida ne kaɗai ba a karɓa ba, not satisfied. Ga su nan kun gansu duka. A haka ma biyu ne na sanya kuskure, guda huɗu ma daidai na yi. Kawai ya ƙi biya na, na kai ƙarar sa muna ta shari'a yanzu akan abun. To kun gani already ga shi an bibiya ni. So akwai wani abun da ake ce masa success rate. Ka in success rate naka, all time success rate naka duka in bai kai 75% ba, za su kore ka kawai kai tsaye. Za ba ka cancanta ba saboda ka samu not satisfied da yawa, baka aiki mai kyau, za su kore ka. Kun ga na da 99% ban da matsala. So akwai temporary success rate. Wannan shi ko temporary success rate iya faruwa ne ka tara aiki da yawa ba a biya ka ba, kuma ka ɗan not satisfied kaɗan hakan nan. To shi kuma in ya dawo ƙasa 75%, to za a dakatar da kai da aiki, amma ba permanent ba. Za a dakatar da kai daga aiki har kaman sai an kakkaɓe ayyukanka hakan nan. Ga ne kamar da suka faɗa, kun gani turancin, worker must maintain a temporary success rate to 75% above YYY, gashi ne duk bayanin too many not satisfied gashi nan. To in ka kiyaye waɗannan, to shine rate naka zai tsaya standby ba tare ka samu matsala ba. Kun gani wannan duk an biya ne. Akwai wani abun point ɗin nan kuma shi yake ƙara ɗaga darajar account naka ya zama advance. Daman farko kana akwai starter, akwai advance, sai expert. A ɗaya account ni expert ne, ina level 9. Wani ina level 5 advance ne. To shi wannan level ɗin ya ƙara ma matakin samun ayyuka ne hakan nan gashi nan. Akwai survey, amma duk bana yin irin survey open nan. To sai batun wallet, in ka shiga wajen wallet naka nan, kamar da kuke gani, kun ga kuɗaɗen da na cire gashi nan a wannan account ɗin, kun gan su? Sabon account ne, sau biyu ma kaɗai na cire kuɗi, amma ɗaya account ɗin kun kwana 6 da wuce na cire kuɗi, sati ɗaya da wuce na cire kuɗi gashi nan zuwa Airtm ɗina. Kun gani? Akwai ga wasu dalolin da ban cire ba kuma already ga sun dala 4, kusan dala 5 nake shi ma a haka. Kuma minimum withdraw dala 5 ne kamar nan gaya muku, za su ɗauki dala 1, kuma dala 4 suka tura mu a wannan ma, ɗayan ma dala 4. Ni kuɗina daga ya kai withdraw nake cire shi, bana ma ɗaga ƙafa ko wani abu. Daga ya kai withdraw nake cirewa. Kawai kuɗin ka ya kai withdraw, ko za ka danna request withdrawal ne. Ka danna request withdrawal, baka buƙatar sa komai kawai kamar na gaya muku ana cire kuɗi ta Airtm. Za ka buɗe Airtm da email naka da ka buɗe Sprogi ɗin. Ka tabbatar da email ɗin ka buɗe, su ba ruwansu za su tambaye ka account number ka ba. Kun ga na ce sun ce not enough ba, kuɗina bai kai withdraw ba, da ya kai da zan nuna muku kai tsaye da za ka cire kuɗin naka. To in kuɗin naka ya kai withdraw, to za su nuna ma automatic Airtm, sai su tambaye ka, in ka danna sai su tambaye ka amount da kai so ka cire, in ka sa shi kenan za su tura ma OTP a email naka. In ka ɗauko OTP sai ka kawo shi kan account naka na Airtm na nan ɗin, shi kenan automatic za su tura ma kuɗinka a email naka da ka register na Sprogi ɗin. To kaga ya zama dole kenan ka buɗe Airtm da email naka na Sprogi ɗin. Kun ga withdraw when you have a $5 in your earning balance, gashi sun faɗa dama. To in ka tura kuɗin, za ka sun cewa within 10 working days ne, amma a kwana a awa 6, 5, in ya tsayin awa 12 ko awa 24, kuɗinka ya tafi Airtm. To wani abu very very legit ne. Don wani abun ya kai shekara, ba san adadin shekarun ne ba gaskiya, amma dai akwai wanda suna cikin abun ya kai shekara 3 ma, inda a nan ba zan gani ba ne. Sai ka shiga ta sa gani adadin shekarun da wani ma, akwai wanda ya shekara 3 ma kai, akwai wani shekara 2, shekara 1. So wannan abun very very legit. Wannan abun shi kaɗai ka riƙe, wallahi za ka samu na kashewanka. Don bari ma nuna muku irin mahaukatan kuɗaɗen da aka cire a wannan abun. Don ma ya ƙara mutum ƙwarin gwiwa a kan wannan abu, bari mu gani. Worker ranking nan. Kamar yadda za ku gani, wanda ya fi kowa cire kuɗi a abin ya yi aiki shine wani ɗan Egypt ne, Karim Hamada. Kun gani? Ya samu dala 5,290, wannan kusan naira miliyan 4 da kusan naira miliyan 5 za a ce dai. To wannan shine. Bari mu ga a Najeriya, bari mu ga wane ya fi ƙoƙari, ya fi tara kuɗi a Sprogi. Dai ba 'yan Najeriya sosai, yawa mu laifin mu yayi yawa, suna yawan ɗaga mu.
Bari ne search by country kawai. Bari mu zaɓi Najeriya mu gani wanda ya fi kowa ƙoƙari a Najeriya a Superoji. Ga shi nan. Ga nan Shaw Smith ne ya fi kowa yin Superoji a Najeriya. Ya samu dala 2,371. Success rate nashi iya 99%. Ya yi task guda 52,500 wani abu. Kun gansa. Ɗan Najeriya ne. Bari mu buɗe muga profile nashi. Me da me ya yi haka. Kun ga worker level gashi Inyamuri ne ma, kun gansa. To wannan abun ba ƙaramin kuɗi ake cirewa ba. Iya level 10 expert, ni na level 9 ne ma. Na kusan kamo shi da yake ni ban jima a abun ba ne. Gashi nan Najeriya, last today, yau ma ya yi task kenan. Iya following mutum 17 wawa. Ya yi task gashi nan, gashi not satisfied iya 651 not satisfied nashi. Aha. Kun gani? Yawwa, ga ayyukan da ya fi yi. Ya yi aiki mai 0.03 ga nan ya yi 59% gashi nan. Duk dai gashi nan, duk wannan ya yi sign up, video marketing, wane ne gashi nan, ba abun da baya yi. To wannan shine ɗan Najeriya da ya fi kowa wannan samun kuɗi a wannan abun. Akwai wata mace musulma, ni na nuna mata sunanta, ban san ko Bayarabiya ba ne. Madam Cash, wannan ma mace ce, ga wata ma Madam Cash, kun ganta. Ita ma Najeriya ta ce dala 1,300, kusan miliyan 1 dubu 200 wani abu. Ga ta nan. To me ya fi ranka wannan abun? Ga shi nan. Level 10 take ita ma. License today, 3 hours ago. Not satisfied 400 wani abu. To kun ganta Madam Cash. Ta buga, ta yi aiki sosai ga nan, ta cire dala 1,000 da wani abu da wani abu. Ga shi nan. Ka duba. Task mai 0.03 dala ma ta fi yawan yi, shine 91% na task nata. To gaskiya a wannan abun ana samun kuɗi kamar da kuke gani. Na ce zan nuna muku irin proof ne. Mu Najeriya ma ba mu yi aiki sosai ba kamar irin 'yan Brazil nan da 'yan wannan Indonesia nan. Don Indonesia sun fi yawa. Ga su nan. Yawwa, ga wata musulma ma kun ganta. Faridatu. Kamar da kuke gani, wannan mace ce ma Faridatu ga nan. Ta yi aikin dala 801. Ga ta nan Faridatu, ba ta sa hotonta ba amma. Online, yanzu haka ma tana online, kaga jarababbiya, yanzu haka tana online. Not satisfied nata 230 da wani abu. Ta yi task gashi nan. Wannan abun fa in ka riƙe shi wallahi ya ka samu hanyar samun kuɗi insha Allah na dindindin. Saboda babu ranar tsayawansa, ba wai platform ba ne ko ba investing ake ba, komai ake ba. Kawai aiki za ka yi a biya ka, ƙwadago ne, leburanci za ka yi. In kuma kai ma in za ka iya ba da aiki, misali kai ma kana da YouTube channel ko kana da website ko wani abu kana so ka ba da aiki, kai ma ka iya ba da aiki, amma aikin ka samu kuɗi, ko influencer ne kai, kai babba ba, ba wai kaɗai aiki ake a wani wajen ba. Kun ga yanzu haka tana online ma, minti 2 da wucewa ta yi task yanzu haka, Faridatu ga ta nan. Tun August 2022 ta shiga, wannan shekarar ta wajen ɗaya da wani abu, ta ci da 800 wani abu a cikin bai fi shekara ɗaya ba. A shekara wani abu na tsaya na ce zan muku bayani, gaskiya zai ɗauke mu tsawon lokaci. Wani a taƙaice kenan, wannan shine bayani dai na wani abin yake. In dai ka kiyaye dokan, suna saurin kulle account, ba su da excuse a kuskure. Duk kuskuren da kai wallahi kulle ma account za su yi, kuma zai wuya su dawo ma da account naka. Sai dai sabo. Ka sha wahala ka tara kuɗi an kulle ma, kuma ba zancen kuɗin ka bi iska in dai kai kuskure. Kuma kuskuren na gaya muku shi, banda buɗe wifi, banda buɗe hotspot, banda buɗe sa VPN. VPN, kana VPN a wayanka kwata-kwata ma ka cire shi ma, kar ma ya zauna a wayarka. Sannan kuma banda aiki mai kyau za ka yi, kar ka je ka musu aikin laga-laga ka tura musu. Sannan kuma menene ni abubuwan, na manta abubuwan da lissafo muku ne. Iya dai waɗannan abubuwan dai ka riƙe su, sannan ka yi amfani da Zain, na gaya muku su tun ɗazu. Ka dinga amfani da network ɗin Zain. Saboda nan ne ake network nasu ya bashi matsala, iya da bai da proxy ko wani abu. Shi ne wannan a taƙaice kenan. Insha Allah bidiyo na gaba zan muku bayani yadda ake Task da komai. Zan fara bidiyo ɗaya bayan ɗaya na muku. Task kala kala ne, ba wai kala ɗaya ba ne. Wannan zai ci a masa kaza, wannan zai ci a masa kaza. Duk zan nuna muku yadda ake ayyukan nasu. Kuma abubuwan da kake buƙata, za ka sauke Chrome browser, dama sun kowa iya ita. Za ka sauke wannan Firefox, ni da su nake aiki. Akwai wata browser ana ce mata Tor browser, Tor, Tor browser. To za ka sauke ta a Play Store. Browser uku ne sun ishe ka kai wannan aikin. Yawwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Insha Allah gobe ko jibi hakan zan muku bidiyon da ake yin task ɗaya bayan ɗaya. In dai ka rijista kai komai ba, kar kai kasalin cewa za ka yi aikin nan, ka bari sai na ma bidiyo na nuna ma da ake aikin. Masha Allah, Allah ya sa mu dace.